Ƙalubalen da yanzu muka fuskanta shine yawan amfani da janareta. Gas muke saya. Saboda haka kuɗin aikinmu ya ƙaru kuma ba mu samu mun ka ƙara ma ruwan kuɗi ba. Amma dai gaskiyar magana yanzu kaɗan ne muke bi muna haƙura. Saboda ba mu yanke hukunci na maganar ƙara ma ruwa kuɗi ba akan wannan matsalar.
Amhari TV, farin cikin al'umma. Domin samun labarai, shirye-shirye, tallace-tallace, rahotanni da dukkanin lamuran da suka shafi aikin jarida. Kuna iya kasancewa da Amhari TV a duk inda kuke a faɗin duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.
Matsalar ruwa ka san ko ina ta sani, saboda duk daga gurabe kana ganin sun ɗauke, sun rage. So saboda haka mu ɓangaren mu da yake mafi yawancin mu gaskiya ba mu dogara ga ruwan famfo ba. Mafi yawancin gidajen ruwa suna da borehole. Saboda haka mu wannan matsalar gaskiya ba ta shahe mu da yawa. Ƙwarori ne da cikin mu wanda suka dogara ga ruwan famfo da kuma waɗanda ke saya su ne wannan matsalar ta shafa. Amma dai ba da yawa ba gaskiya. Shi yasa baka ji ƙorafin mu ba ko ka ga ruwa sun katse gaskiya.
A yanzu da ake fama da yanayin zahin nan, ya yanayin sana'ar ruwa take musamman a wannan jiha?
To, gaskiyar magana yanzu yanayin sana'ar ruwa tana tafiya da yake kasan lokacin zafi ne. Mutane na shan ruwa da yawa. Ko kai daga kanka in ka ɗauki misali, in lokacin sanyi kana shan ruwa biyu ga yini, yanzu kila kana shan ƙwara 10. Saboda haka buƙatar ta yi yawa gaskiya. Saboda haka gaskiya kasuwanci yana tafiya gaskiya, alhamdulillah. Na lokacin zafi kasuwanci ma ya fi tafiya gaskiya.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta musamman lokacin nan na zafi?
Akwai shi. Ƙalubalen da muka fuskanta kan ai duk bai matsalar wuta ba. Saboda wuta ka gana gani dai babu wuta ko ina. Kila in ma an samu awa 2 ce, shi kenan kuma ko awa 3. To saboda haka ƙalubalen da yanzu muka fuskanta shine yawan amfani da janareta. Gas muke saya. Saboda haka kuɗin aikinmu ya ƙaru kuma ba mu samu mun ka ƙara ma ruwan kuɗi ba. Amma dai gaskiyar magana yanzu kaɗan ne muke bi muna haƙura. Saboda ba mu yanke hukunci na maganar ƙara ma ruwa kuɗi ba akan wannan matsalar. Amma dai gaskiya tana damun mu ƙwarai da gaske. Saboda mutane na wahala da yawa yanzu akan sayan gas. Saboda sai ka ga yanzu kamfani guda yana sayan gas ɗin 50,000 ga yini, fiye da haka. To kaga akwai wahala. Gaskiya shi a wahala yanzu da muke fuskanta.
To, ko akwai wani yunƙuri da ita ƙungiyar ta yi musamman na ƙara inganta sha'anin ruwa a jihar Sokoto, musamman idan muka duba da ruwan gora waɗanda ba su yi yawa ba a wannan jiha?
Ƙwarai, ai ƙungiyar ruwan Sokoto ta yi yunƙuri babba kuwa. Saboda mafi yawanci yanzu mun yi ƙoƙarin sanar da mutane cewa su sayi ruwa masu kyau. To, akwai abubuwan tace ruwa waɗanda yanzu har ma mutane sun gano da kansu in ba a tace ruwa da su ba za su ji ruwan suna da bambanci. Saboda haka wannan abubuwan mashin da muke amfani da shi wajen tace ruwa wanda ake ce ma RO ya kawo ci gaba ƙwarai da tsaftace ruwan mu na pure water, wanda yake ko mai bottle water su ne yake ƙaruwa da su, shi ne yake tace ruwa. To kuma mu ma yanzu da su ne muke yi. Shi abubuwa da suka yi wanda mu ba ma yi. Amma dai da yake duk mu ne da masu gorar da masu pure water duk mu ne. Amma dai gaskiya ƙungiya tana ta ƙoƙarin ganin cewa an ba mutane ruwa tsaftatacci masu kyau waɗanda mutane ba za su samu matsalar lafiyarsu ba. Ɓangaren al'umma gaskiya ba mu da wani ƙalubale ƙwarai. Iyaka dai mu dai muna ta jan hankalinsu da Allah inda duk sun ga ɓata gurbi su sanar da mu. Saboda mu sanar da hukuma ta ɗau mataki kansu. Ko tunda koyaushe mu muna tare da hukuma, abin da hukuma ta ce shi ne muke ƙoƙarin yi. To kaga akwai waɗanda ba sa yi, amma dai ba ma ganin su sai 'yan al'umma sun sanar da mu inda suke tare da su suna yi. To gaskiya shi ɗaya ne, to sai ka ga wani bi al'umma ba za ta ba su sanar da mu abubuwan da suka gani waɗanda mu ba mu gani ba. Amma da yake muna da wakilai wuri-wuri, muna ta ƙoƙarin gano su kuma muna bayyana ma hukuma, hukuma tana ɗaukar mataki kan waɗannan ɓata gurbi.
Ƙungiyar ko akwai wani mataki da Ladabtarwa da ta ɗauka musamman ɓangaren su ɓata gurbi.
A ƙwarai, ai matakin shine inda ta gabata gurbi sai ta hannunta ma hukuma, ita hukumar NAFDAC. Kaga ita hukumar NAFDAC dole ta ɗauki mataki na ladabtarwa, ko ba haka ba? Eh, gaskiya shi ya babban matakin da ta ɗauka ita ƙungiya. Shi kiran da muke musu dai, duk inda al'umma sun ka taru, ka san ya fi ka ce ka keɓe kai kaɗai. Dan inda duk al'umma ta taru to rahama ce, ko ba haka ba? Saboda haka duk abin da za a haɗa kai a yi ya fi a ce kana yi kai. Saboda haka muna kira da al'umma su san muhimmancin ƙungiya, su san muhimmancin shiga ƙungiya, a haɗu ne a ci gaba tare, ko tunda makasudin ƙungiya shine don a samu ci gaba ga wannan kasuwanci. Saboda haka mutane su daina shakku, in suna son bayani su zanka zuwa wurin mu mu musu bayani. In sun fara wannan sana'a sai su shigo cikin ƙungiya a yi tafiya tare da su, ci gaban da annan su gan shi sai mu musu bayani yadda za a yi a haɗu a ci gaba, ko ba haka ba? In ma suna da matsala wuraren su, muna iya taimaka musu mu sanar da su yadda za su yi su gyara, ko ba haka ba? Shine a kiran da nake ga mutane waɗanda ba su shigo ƙungiyar ba. Kiran da muke da gwamnati shine dai daman dai muna tare da gwamnati, tana tafiya tare da mu kuma tana taimaka ma kasuwanci, wannan gwamnatin ta jihar Sokoto. Amma dai har yanzu muna kira gare ta na cewa a ƙara jawo mu kusa, a tambayi mu shawarwarin da za a yi a taimaka ma kasuwancin nan, saboda ruwa rayuwa ne, ko saboda hukuma ta shigo ciki don ta ƙara taimaka mana don hana ɓata gurbi shigowa cikin wannan harkar, ko ba haka ba? Sannan don samun ci gaba a samu ingantaccen ruwa don mutane su samu lafiya, don inda duk ruwa ba su lafiya mutane ba su samun lafiya. To kuma alhamdulillahi wannan yunƙuri da muka yi na yin waɗannan ruwan na pure water ya sa wasu ciwuka duk da ka sani da ka daina ganin su, saboda yanzu ba a samun ruwa waɗanda Allah lalatattu, sai dai waɗanda a tsaftatacce. Saboda haka muna kira da gwamnati na ta ƙara taimaka mana inda duk taimako ya zo wanda ya kamata gwamnati ta taimaka. Gaskiya koyaushe ni ina kira kuma addinin yana ci man rai na yadda 'yan kasuwanmu ba su ba ruwan da muke yi na gora nan cikin jihar Sokoto ƙarfi, sai dai su ɗauki na waje. Kuma muna da kamfuna waɗanda za su iya ba su ruwa, amma dai har yanzu da yake gwamnati ta taɓa yunƙuri ta tara su ta faɗa musu muna yin ruwan gora ta hanyar church, abin nan, Chamber of Commerce, ko Ta tara su ta gaya musu maganar ruwan goron nan ana son su zanka ba da goyon baya su zanka sayan su, kuma sun kai mana alƙawalla.
Haka ce.
Amma dai gaskiyar magana har yanzu gaskiya ba su ƙarfi sai in sun rasa waɗancan na waje. To ni har yanzu ina son in sanar su ruwan mu fa na Sokoto sun fi na wajen nan ma kyau. Zan ba abin da na waje za su gwada mana. Duk abin da ake yi ga na wajen nan shine muke yi a nan Sokoto, ko ba haka ba? Machineries ne da na tace ruwa da na komai muna da shi har waɗanda sun kai su. Sannan muna sanar su cewa ruwa na ƙasa namu na Sokoto sun fi na kowace jiha kyau, gwargwadon bayanin da masana sun kai akan ruwan Sokoto yadda suke da kyau. Saboda haka ya kamata su ba mu haɗin kai, su ba mu goyon baya saboda wannan kasuwanci ya ci gaba na ruwan gora. Sannan ruwan goran nan in an ba su goyon baya ya zamana su ne ake saya, to yaranmu ne za su samu aiki. Saboda duk kamfanin da adda mutum 40 yana aiki, yanzu in a ce 'yan kasuwanmu sun ba da goyon baya, to sai ka ga ya ɗauki mutum 100 ko 200 duk suna yi masa aiki. To wa ya ƙaru? Sokoto ta ƙaru, 'yan Sokoto sun ƙaru, gwamnatin jiha ta ƙaru ko wurin haraji. To amma in ba su ba da haɗin kai, kaga kuɗin suna ɗauka suna tafiya da su can. Wanda yake wannan yunƙurin ko gwamnatin tarayya abin da ta ƙoƙari shine ta inganta masana'antun cikin gida don a samu ci gaba nan ya zan kuɗin mu a daina fita da su. To haka za jiha muna son gwamnati ma ta shigo ciki ta ƙara yunƙuri wajen sanar da 'yan kasuwa wajibi ne su zanka sayan abubuwan da ake yi a Sokoto don kamfunan nan su taso. Saboda muna da raunin kamfuna a Sokoto, magana ta gaskiya in za ka diba. To amma in za a taimaka musu ya zan 'yan kasuwa suna ba da goyon baya suna sayan kayan su, in suna da gyara su faɗi inda gyaran yake sai a gyara sai a ci gaba. Ya zan suna da kishi namu, to sai ka ga ba sai an kawo ruwa daga wani wuri ba. Aƙalla muna da kamfuna da yawa waɗanda za su iya buga ruwa su ba su a Sokoto su isa har a fita da su har Nijar har Burkina, duk inda za a je a kai ruwa waɗanda duk daga nan ne ake ɗaukar su. Sai ka ga duk ana samun ruwa daga nan. Gaskiya shi a kiran da nake ga 'yan kasuwanmu da gwamnati ta ƙara shigowa ciki ta yi bincike akan waɗannan al'amura da hukumar kula da tattalin arziki Ciki ita ma ta ba da ƙarfi wajen sanin menene ake yi a Sokoto. Ko? Sannan a yi program wanda ya dace a yi ta yaɗawa don a sanar da mutane ga abubuwan da ake Sokoto, kuma ana son masu kishin Sokoto su ba da goyon baya ga waɗannan abubuwa. To shi zai sa a ci gaba.
Assalamu alaikum, sunana Ruƙayya Muktar Abubakar.
Saboda gwamnati ba za ta iya ɗaukar duk yaran mu ba yau.
Ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.
Amma dai an ka samu kamfanin sai duk yaran mu gaskiya shi a kira da nake yi ga gaskiya akan harkar ruwan gora a jihar Abinda zan rufe da shi shine muna godiya ga gwamnatin jihar Sokoto ƙoƙarin da take na tallafa ma 'yan kasuwa. Sannan muna godiya ga 'yan kasuwanmu waɗanda ke kula da mu suna sayan kayan mu. Da fatan kuma ina kira kuma ga membobinmu su ƙara kula na tsaftace ruwansu da tsaftace muhallin wurarensu, wanda ke ko kwanakin nan mun mitin da NAFDAC mun sanar da su cewa waɗannan abubuwan su abubuwan da ake son a kula da su, mutane su kula da wurinsu, su